Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Sai ka juya ka koma, tunda lokaci ya ƙure maka kuma ka riga da ka lalata komai.
Me yake nufi na lalata komai? Na zo gidan nan na ce miki na samu matsala zan dawo. Kuma Abida, gashi na dawo.
Na ce maka ka juya ka koma saboda lokaci ya riga da ya ƙure maka.
Wai me kike nufi da na lalata komai ne?
Abdullahi, ina nufin ka kawo ƙarshen komai.
Gaskiyar magana Abida, ban fahimci irin saƙon da kike so ki isar min. Me yake nufi?
Ba dole sai ka fahimta ba, tunda ni na fahimta, na gode. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa Abdullahi, ka rasa ni har abada. Babu ni, babu kai.
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahim.
A'a. Alai Ibrahim, ya gida?
Lafiya lau wallahi, kuma gashi kana zuwa mu zama.
A'a, ba sai mu koma ba, me a ciki?
Mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cin.
Amma wa nake gani kamar Shukura?
Abu da baka gane ni ba?
Kina lafiya?
Lafiya lau. Na zo mun gaisa da mata abokinka.
Gaskiya yayi kyau.
Iyaka tana da mafari, mai yinta bai tafka kurewa.
Wannan me ta zo yi gidan nan? Ni fa ba na son irin wannan abu, me ta zo yi min?
Shukura ce fa, ko baka gane ta ba?
Shukura din ni ba na so in ganta, ba na son irin wannan, ba na so in ƙara ganin kafarta. Me za ta zo mata yi a gidan?
To yanzu dan Allah dan Shukura ta zo gidana menene a ciki? Ƙawata ce fa, ai ba zan kore ta ba.
Na sani, na sani ba ta so na da ke ne. Ta fi son ki da Ibrahim, shi yasa duk wanda baya so na wallahi ba zan so shi ba. Kar ta ƙara zuwa gidana.
Gidanka?
Gidana, gidana, na faɗa gidana. Kuma wallahi ta sake zuwa sai ta ji didib.
To ni dai ba zan hana Shukura zuwa gidana ba. Kuma dududu ni da kai kwana nawa ya rage mana? Bare bana jin nan da kwana 4 za ta sake zuwa.
Ta ma ƙara zuwa. Wallahi in ta ƙara zuwa sai ta ji didib.
Raina ne ya ɓaci sosai, amma don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai, ni ma na sani. Kuma ke zan baiwa haƙuri sakamakon abin da ya faru.
Na ce maka komai ya wuce. Sai daga baya na fahimci cewar kai baka da laifi, matarka ce mai laifi.
Aka yi kika san haka bayan ban sanar da ke ba?
Bayan ka ce min ka zo, ban yadda da kai ba, sai na je na samu Jibo mai gadi, sai ya tabbatar min da cewar ka zo. Jibo! Jibo! Ha ha ba Jibo, ba ka jin ina ta kwala maka kira muna can? Na ce dan Allah akwai wani bako ya zo?
Eh, ya zo bai zo ba.
A'a, ban gane ya zo bai zo ba, wani wace irin magana ce kuma?
Abin da ya sa na ce miki haka, gaskiya akwai wani bawan Allah da ya shigo, har na bar shi ya shigo, ya ce min gurin ki ya zo, amma tsakani da Allah bai yi kama da irin waɗanda suke zuwa gurin ki ba. Duk da haka na yi masa izinin ya shiga. Juyawan da zai yi sai na ga rigansa a yage. Sai na faɗa masa. Ina faɗa masa gaba ɗaya na ga hankalinsa ya tashi cikin damuwa, sai ya ce min zai je yana dawo.
Kana ji Jibo? Ka tabbatar wannan gayan shi ya zo, wani baki mai ɗan jiki mai saje?
Ƙwarai kuwa, na tabbatar sosai.
To kana ji abin da zan gaya maka? Idan ya ƙara zuwa ka sanar da ni ina ciki.
To ba damuwa.
Amma ka daina wannan baccin naka.
To na gode Hajiya.
Wanda zai mallake alkhairi ce a gona. Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai mallake.
Su Falmata manyan gari.
Sannu da zuwa.
Yau, Falmata?
Na'am. Na wuni.
Lafiya, ina gajiya? To ai gashi na dawo, Falmata.
To ai yanzu sai ka nemi gafara.
To ai yanzu ma gafaran nake nema.
Ni bara in koma daga ciki.
To na gode Falmata. Na gode ƙwarai da gaske.
Ni na san cewar matarka ce za ta iya wannan aikin. Don ka san na san halinta sarai. Ka san za ta iya abin da ya fi haka.
Lallai kin san ta.
A, to wai kai a tunanin ka zan manta ta ne? Ni fa tsoron ta ma nake ji.
Tsoro kuma? A to wace ce ita?
Akwai matsala fa.
Matsala? Ni na fahimci akwai matsala. Musamman lokacin da kika min furucin nan a waya, ko shakka babu, na san wani abu na faruwa mara daɗi. Amma menene?
Sakamakon juyawar da kai, Abba ya ta jira har ya gaji ya fita. Shi ne ma ya ƙaryata mani da kai. Har ma ina tunanin akwai abin da zai biyo baya.
Insha Allahu Abida, babu abin da zai biyo baya sai alkhairi.
Alkhairin dama muke fata. Amma kai ma ka san abin da ya faru ya biyo ta hanyar da babu ta yadda za a yi mu gyara shi.
Subhanallah. To.
Shikenan. Ga lemon ka sha kafin abinci ya ƙaraso.
Ai ni ba abin da zai iya shiga cikina yanzu.
Me kake nufi? Kana nufin ba za ma ka sha ruwan ba, balantana ma a kawo abinci, duk abin da muka yi ya tashi a banza kenan? Shikenan, babu matsala. Idan Abba na ya dawo, zan faɗa mai cewar ka zo bayan ya fita. Duk abin da muka yi da shi kai kuma zan sanar da kai.
To, zan tafi. Na gode Abidata.
To Allah ya sa mu dace.
To ciyaman, ka ji dai mutanen da muke da matsala da su. Kuma mutanen nan sun tsaya ka'in da na'in sun ce sai Alhaji Maina. Za su iya ba da jinin su akan wannan takarar tasa.
To kai ina abokin naka?
Ai a binciken da muka yi, a cikin kaso 100, kaso 60 na matasa dukkansu wallahi suna goyon bayan shi.
Ranka ya daɗe.
Ina jin ka.
Wato ka san shi yaro idan ka tashi ba shi magani sai ka ce masa sha magani. Idan ya ƙi karɓa sai ka ce sha mai zaƙi ne. Idan nan ma ya karɓa ya sha, To in ya sha mai zaƙin, to zai sha mai ɗacin. In ko ya ƙi, sai a matse bakinsa, a ɗura masa, sai ya sha.
To ai mu ba mu tankwara su mun ga ya suke, ya halayen su yake ba.
To su ma ba sai a bushe su ba kamar yadda muka bushe wancan yaron Habibu.
Kun ga wannan harka sai mun ƙirƙirar mata plan B. Idan muka ga ba za mu kai ba, sai mu koma wancan plan B ɗin da muka ƙirƙira.
Ba matsala, haka ne.
Wannan takarar da kuka gani sai an sa siyasa a ciki, saboda akwai siyasa a cikin abu.
Wato ciyaman, din na same su mun yi maganar nan. Amma wasu daga cikinsu ni maganganun su ne kwata-kwata ba su mun daɗi ba. Ka san yanzu fa ba a sauran mu yadda da mutum. Ko Alhaji Sabo?
Abin da ya kamata mu yi a nan shine ya kamata mu fito da kuɗi, saboda kuɗi ba abin da ba sa magani. Idan muka fito da maƙudan kuɗi muka sake su, yanda ka san me zan ce ma, kaman kaji ne su ga hatsi, haka za ka ga suna. To don haka abin da ya kamata mu yi kenan. Dole sai mun yi amfani da mazajen kuɗi.
To dama me amfanin kuɗi? Mun neme su ne domin mu ji daɗi kuma su biya mana buƙatunmu.
To ni dama ai da wannan ma hanyar muka riƙe kawai, ciyama.
Alai Sammani, kar ka damu. Dama na shirya mishi wani makirci wanda bai taɓa tsammani.
Wato ni fa shi isa na ga ya kamata ce mu matsa kayanmu ya zama to sun yi tsada. Amma wannan shegen yaron yana kawo mana cikas.
Ina tabbatar muku idan ya bi duk tsarin da na bi dama, to ina muku albishir, tashi kuma ta zo ƙarshe.
Madalla, hakan yayi, masha Allah.
Wato ni ma fa nawa tarkon yana dab da kama ɗan banza. Amma wannan wace hanya ce to?
Zan muku bayani, amma a neman mun wannan yaron wakilin su to. A ce ya same ni.
Musa, to ai mun yi magana da shi.
To, ka ce mishi ya samu, saboda na misin nan shi.
To shikenan ciyaman, ko? Ya yi daidai. Shikenan ciyaman. Yata?
Na'am Daddy.
Ya kuke?
Lafiya.
To ya Kaduna?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ni ma zan shigo sati mai zuwa idan Allah ya
La Daddy, ni ma zan zo Kano hutu dama.
To kin ga abin da za a yi. Ki bari idan na zo sai mu tafi tare ko?
To Daddy.
To kwana nawa ne hutun naku?
Daddy, da yawa fa.
Ah, to yayi kyau. Kin ga sai ki wata ɗaya kenan a Kano.
Na gode Daddy.
To ki bari to ana gobe za a zo sai in sanar da ke sai ki shirya kayan ki. Kin ga daga nan kawai sai mu tafi.
To.
Yawa, to ki gaida maman naki ko?
Za ta ji.
Sai an jima. To na gode.
Aboki, a hawa aboki na, ai da ka bar shi na Allah ka bari.
A Da Allah Ai yaba kyauta tukuici.
bari da Allah.
So ka bani naɗe ma Allah ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Kai, amma dai abokina matar nan taka.
Allah ya ƙara arziki.
Ko da yake dai, ba da in bar shi kawai.
Hano, faɗa abin da ke ranka, kar ka damu. Faɗi kawai.
Matan nan taka. Na fahimci matan nan taka ba ta da kirki sam sam.
Na fi kowa sanin haka duk duniya. Amma ka batta da sannu zan yi maganinta.
Amma ka san irin matan nan maganin su kawai kai musu kishiya shine zaka zauna lafiya?
Gaskiya ne, yanzu ma baka ga daga neman auren nake ba.
To,
Inda zai faru ke.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, nagode.
Allah ya sa mu dace.
Bari in ci.
Bismillahir rahmanir rahim. Bara zo in taka ma ko?
To, ina godiya sosai.
Nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai mallake alkhairi ce a gona.
Rayuwar mu da ke nake tunawa soyayya ce.
Habibalo.
Habiblo.
Farin cikin me yake haka?
Ya aka yi ka san ina cikin farin ciki?
To ashe zamana da ke ya zama na banza in dai ba zan iya gane yanayin da yake ciki ba.
Zan zo Kano satin nan.
To kin faɗa Abba ne?
Na gaya masa yanzun nan, shi ya sa ma in kira ka. Ya ce zai zo ya tafi da ni.
Gaskiya kuwa ba ƙaramin daɗi na ji ba. Zan ringa ganin Habiba ta bagas. Daman zuwa Kaduna wuya yake.
Zuwa wajena ɗin ne wahala?
Kin ga ya haƙuri. Ba haka nake nufi ba. Dama abubuwa ne suke min yawa. Amma kin ga muna gari ɗaya. In kin ga na gaji da zuwa gurin da kike a cikin garin Kano, to ba ni da kuɗi ne.
Haka ne, har gidanku ma zan na zuwa.
Gidanmu kuma?
Eh mana.
Ai ni ma kuwa zan rinƙa zuwa gidanku har sai sun gaji da ni.
Ni ce kaɗai ba zan gaji da kai ba, sai dai kai ka gaji ka daina zuwa. Kai kwa kuɗi kaga ba matsalar ka ba ne ai.
Wa ya faɗa miki?
Ashe tarayya ta da kai ta zama ta banza in har ban san kana da tarin kuɗi masu yawa ba.
Kin rama ko? To ai ni kuɗina na abinci ne.
To sai an jima zan je in yi wanke-wanke.
To ki ɗaure kwanukan nan da kyau. Kada ki bar kumfa a cikinsu.
To shikenan, in mun yi aure kai ma zan koya maka wanke-wanke da wanki har ma da gyaran gado.
To shikenan Habiba.
Umma. Yawwa. Na kira Daddy yanzu. Na gaya mishi zan je ni Kano.
To, yaushe zai zo?
Eh, ya ce min da kafin ƙarshen satin nan zai zo, zai faɗa min sai in shirya kayana.
Ba na ga kina murna ba, kada ki je Kano ki je ki biye wa Habibu, ba shi ne zai kai ki ba. Kin dai ji abin da abbanki ya faɗa a kansa.
Ni Umma ina ruwana da shi tunda Abba ya ce ya bari sai na gama makaranta Allah ko neman sa ma ni ba zan yi ba.
A lokacin da zaki kula da shi din ina nake, ina na sani. Ni dai na gaya miki ki kula. Ban yadda ba, kada ki yadda ki fita gidan ba tare da wani ɗan gidan ba.
To.
Kin ga Kano ba kaman Kaduna ba ce. Ki kula.
To.
Kin yi wanke-wanken?
A'a, yanzu zan je in yi.
Je ki gama ki zo ki tsefe min kaina don kan nawa ya zo kan yawa.
Wai mutane kuɗi in suka shiga hannun mutane shikenan. Da mutum kuɗinsa ya shiga hannunka shikenan kawai sai ka je maka shiru. Yes. A'a, kai. Manyan 'yan kasuwa. Manyan 'yan kasuwa.
Alhaji Bayero canji.
Eh, ya Hajj.
Ya gari.
Manyan 'yan kasuwa. Alai Sammani, manyan 'yan kasuwa.
To ya kasuwa? Ai kuɗi ku ne kuɗi ai.
A'a.
A'a, Alhaji Bayero. Ku ne fa gidan kuɗi. Duk wanda ya zo gidanku kuma ai ya zama yaro.
Duk wanda ya je kasuwa kuma ku ya rako ba?
To masha Allah, to ya maganar dala kuma?
Alhamdulillah wallah kwana biyu dala ta yi wuya.
Ka san ita dama haka rayuwa take. Abubuwa sukan juya a kowane lokaci. Sai dai mai fatan dai Allah ya taimake mu kawai.
Amin amin.
Ah, Alhaji Bayero. Wato dama wata magana ce take tafa da ni nake so mu yi da kai.
Ok, to ya aka yi?
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka Allah. Sharri mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma.
An baka mata baka ce?
Wallahi Alhaji an bani aure. Ai da haɗuwar da bayarwa kyautar gabaki ɗaya ba a wuce sati 2 ba.
Alhaji Bayero, ni da nake so in kulla wannan alaƙa kai da Abida?
A'a, ita Abida ka batta ta auri wanda take so.
To amma ni abin ya ban mamaki. Wai tsaya ma tukunna. A ina kuka haɗu da ita?
Wallahi wallahi wata a airport muka haɗu da ita. A airport muka haɗu da ita. Ni zan tafi America, ita kuma ta dawo daga Dubai.
Ka ce da ni bazawara ce kawai.
Ai mijinta ne ya rasu a lokacin da aka yi haɗarin jirgin nan na Turkiya daga Turkiya zuwa Najeriya. A nan mijinta ya mutu.
Haba Alhaji Bayo, in ban da abinka, tsohuwa ce mana kuma bazawara. Kai da nake so in baka yarinya ɗanya ka aura.
A'a, ai ba wani shekaru ne da ita da yawa, shekarunta ba su wuce 35 ba.
To, ai ita da narorinta.
Ni ma kuma da na nerorin ba.
To, Allah sanya alkhairi.
Amin amin. Ita kuma Abida Allah ya bata miji na gari.
Amin Alhaji.
Kuma ina so dama, ina son ganin ka dama. Akwai ina son kayan abinci saboda zan rabar, zan ba da sadaka.
To ai wannan kai ma ka san gidanmu ne.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kamar to da me da me kake buƙata?
Yawwa.
A'a, ya haka? Ka shigo gida ko sallama babu, ni haka razana ni. Wai tsaya, wai fushi kake da ni? To in ma fushi kake da ni yanzu ka fara, ni kai man laifi kuma ka fi ni jin haushi. To yanzu ka fara jin haushin.
Bari Alhaji Sammani ya zo, zo mu zauna.
To shikenan ya.
Musa, ya aka yi ta faru haka?
To ba na ce ba gaskiya da amma dai Allah shi a shaida ganan wadda kun ka ban abin da kun ka baka ni shi na tenisa haka nan nan. Ban san wadda haka nan ta faru.
Wakilin sto. Anya ba wani ka ba jakan nan ba? Ko kuma ya zo ya ɗauka baka sani ba?
A walla ko kusa ko alama. Wadda ka baka ni haka nan ni tenisa ta wurin. Allah shi ɗai shi san karatun kurma, amma wadda ka ba haka nan ni teni kai ta.
Kar ku damu. Na san yadda zan yi.
Ciyaman, wato ina ganin mutanen nan cutar ka kawai suka yi. Ba hodan nan suka baka ba. Fulawa kawai suka zuba a ciki suka baka saboda sun san baka san kanta ba.
A walla ta yiwu haka nan nan.
Kar ku damu. Ai ba su isa su ci banza ba. Musa, kar ka damu.
Na'am.
Tashi.
To shikenan.
Kawai je ka
To shikenan. Na baka laya. To sai an jima.
Yawwa.